Assalamu alaikum. Wai Malam Bahaushe yake cewa wai duniya labari. Wato an ce duk nisan jifa ƙasa zai dawo. Bahaushe Allah ya bashi basira gurin karin magana, alhamdulillah. In dai Bahaushe ya karin magana, sai kaga cewa ta yi daidai da wata koyarwa ta rayuwa wadda sai ka ɗauki darsa a cikinta. Yanzu ku duba baiwar Allah nan da ake kira Jarumar Mata ko kuma Jaruma Empire. Dan Allah, wai ina Jaruma Empire? Yanda ka san an yi ruwan sama an ɗauki, ta ɓata ɓat. Shekaran jiya muna zaune ana hira da abokanai, ake magana akan irin mata wanda idan namiji ya kwanta da su sai kawai ya ringa son su, shikenan sun makale shi. Ana maganan jigida ɗin nan. Ana labarin wata baiwar Allah, mijinta ya kai ta asibiti za ta haihu, kawai ya akai ya akai, likita garin yi mata aiki kawai ya tsinke jigida. Kawai sai mutum yake tambaya, wai a ina nake ne? Aka ce kana asibiti mana, gashi nan ka kawo matarka za ta haihu. Ya ce wace ce matata? Aka ce wannan. Ya ce wannan ce matata? Ya ce wallahi ni ban san ta ba. So abin da dai wannan bayani yake nuna mana shine, wato duk zaman da yake ashe an masa asiri ne kawai, yana zaune gashi nan gashi nan. So maganan gaskiya, na yi amfani da Jaruma a matsayin subject ɗina na yau shine saboda na nuna wa mata irin ku irin ku masu fitsara da masu fitowa social media suna izgilanci ko suna abin da suka ga dama. Idan kai musu nasiha sai su ce maka kai ai old fashion ne, ko kuma a ce kai munafiki ne, ko kuma a ce shishigi, phone store da dai sauransu. Wannan su ne kalaman da kuke faɗa ma duk wani wanda ya gaya muku gaskiya. To amma dai an ce wai Bahaushe na cewa da na gaba ake ganin zurfin ruwa. Ku duba ire-irensu suna ina? Ku duba film industry. Mata nawa kuka sani a film industry wanda Allah ya sa suka yi fice, suka samu ɗaukaka, ɗaukaka irin wadda duk wani ɗan adam yake son ya samu, amma yanzu suna ina? Wa yake film ɗin da su? Idan ma iskanci suke, wa yake iskancin da su? Ba abin da suke, kawai sun zauna sun zama stranded, rayuwa ta juya musu baya. Yana da kyau ka sani cewa akwai wani karin magana da Bahaushe ke cewa ƙarshen alewa ƙasa, musamman ku mata. Duk fitsararki da rashin kunyarki, idan kin ƙura malejin fitsararki kin tafi 260 ko 320, ƙarshe dai ƙasa zaki. Kuma idan kika yi ƙasan nan, da ke da babu uwar ubansu ɗaya. To abin da kullum muke jan hankalinku shine ku ba kanku gata tun kuna cikin ni'imar ku, kuna cikin yanayin da kuke iya gane kawunanku, domin lokaci zai zo wanda ba za ma ki iya gane kanki ba. Ga su nan wasan ku duk sun kwashi cututtuka, sun koma gida sun zauna, kulawa da su ma ya gagara, abinci ya gagara. Wasun ku kun kakkashe auren ku, kun zama zawarawa, ba ku da miji, ba ku da mai kulawa da ku. Kin zauna a gida ma bata kai miki ba, a gidan ma wulaƙanta ki ake. So yana da kyau idan mutum yana iskanci ya dinga duba lokaci. Ku dinga duba lokaci. Wallahi komai yana da lokacinsa, kuma yana da lokacin expiry date ɗinsa. Ga dai Jaruma ta zo ta yi tashan nata, ta gama ta tafi. To ke kuma yanzu da kike yi, wane tanadi kika yi wa kanki? Wane tanadi kika yi wa kanki? So ina nan ina cigiya, ina Jaruma? Wani irin surutu ne ba mai akan Jaruma ba, amma yanzu gashi ina labarinta? Mutum nawa ne irin ku yanzu? Yanzu ina waccan baiwar Allah Hajara Yahaya? Tana ina? Ta gama tashan nata, an gama trending din nata, to tana ina yanzu? Sai dai labari. To hakan su Murjan ma za su zo su tafi. Duk mun ba ku shekara ɗaya ɗaya ku ta fitsarar taku, ku gama fitsarar taku, za a daina yayin ku, za a daina ambatan ku. Amma wallahi da a ce wani abu kuke producing mai kyau, wallahi ko nan da shekara 100 ne ba za a daina neman ku ba. Yanzu yau ina Sheikh Jafar? Shekara sanau da barin duniya. Ina Sheikh Gumi? Shekara sanau da barin duniya. Kulli yaumin saka karatuttukansa ake a gidajen rediyo da gidajen talabijin. Ba za a daina tunaninsu ba, ba za a manta da su ba. Ko kuma fa in mutuwa ma kuka faɗi kuka yanzu, wallahi wata ɗaya maximum an manta da ku, shikenan. Ina wancan yaron Aboki nan aka dinga trending, Aboki, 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 kwana nawa yana trending ya wuce, ba wanda zai ƙara zancen Aboki sai yanzu da na tara zancen sa. Ɗan uwana, a dinga sara ana duban bakin gatari. Rayuwar nan akwai ɗimbin darussa a cikinta. Wallahi tallahi, kada ku dinga lalata rayuwarku saboda neman suna, neman followers. Ki zauna a gidanki cikin rufin asiri da 'ya'yanki tare da iyayenki. Ki nemi sana'a yi. Ku daina iskancin nan, ku rabu da wannan social media, lalata muku rayuwa take yi. Kullum fallasa ku take, tana ƙara nuna rauninku, kuna kuma zubarwa da 'yan uwanku mutunci, kuna zubarwa da iyayenku mutunci. Duk wanda aka gani tana wani iskanci, wallahi sai an danganta shi da iyayenta.
Wasun ku iyayenku sun mutu, amma haka kuke musu. Suna can suna kwance, amma ba ku ba su su huta ba. Allah ya sauƙi.